Duba ku gani halin da muke ciki. Duk duniya ba inda ake hayaniya da sunan addini kamar arewacin Najeriya, babu. In ka duba, akwai malamai a Yarabawa, akwai musulmai a Yarabawa, amma kowa ya damu ne da ya karantar da abin da ya fahimta ga al'ummar da suke sauraronsa. Bai damu da wai sai ya soki wani ko an yi rigima da wani ba. Amma mu kenan, yau wannan ya zagi wannan, gobe wannan ya zagi wannan. Wai kuma abin mamaki, muna cewa hakan addinin ya ce. Ina gaya maka, duk mai hankali zaka ga yana kyamar abin da muke yi. In mun matsa gaba, za ka samu wani ma har ya kyamaci addinin. In dai haka addini yake, ya zama abin kyama. In dai addini wai ba za a yi shi ba sai an ci mutuncin juna, sai an zagi wani, sai an yi fada da wani, sai an ɓaci wani, to me yake koyarwa kenan? Kai ka ce wannan ita ce hanyar Allah? Zage-zage ita ce hanyar Allah? Allah ya sauke. Saboda haka ba a surantawa ne, ana haddacewa, kuma ba a fahimtan abin da ilimin ya ƙunsa. Yarwi bi gairi rawiyatin, zaka ga mutum yana rawaito ilimi ba tare da nutsuwa ba, ba tare da yana shan abin yana ƙoshi ba. Sannan wa yukhbiru an gairi khibratin, zai dinga ba da labarai, annabi ya yi kaza a rayuwar annabi. Wani abun ma in kana faɗa sai ka ga, to ai ala gafarta malam, me kake gaya mana ne? Ka ce malam wane yana da zuhudu, sahabbai suna da zuhudu, annabi yana da zuhudu, kai kuma ga kanan ka sa duniya a gaba, kana binta a guje tana gudu. To me kake gaya mana kenan? Kana ya zama zaurance. Ala gafarta malam, ya zama zaurance. Ka san zaurance ko? Ha? Ka san zaurance? Kaga shi bai sani ba, sai waiwaya ya kalli wani. Da kai ake. Ka san? Na san baka sani ba. Zaurance Hausa ce, amma kuma za a yi ta in ba kana nutsuwa ba, ka fahimta, ba za ka gane me ake faɗa ba. Shine zaurance. To, fahuwa lil kitabin ladhi la yadfa'u wa la yu'ayyidu hujjatan. Fahuwa kal kitabin ladhi, shi wannan mai magana, mai ilimi, mai ɗaukan wannan ilimi, to ya zama kaman wani littafi ne wanda bai iya, la yadfa'u shubuhatan, bai iya kauda shubuha, sannan kuma wala yu'ayyidu hujjatan, kuma bai iya ƙarfafa hujja. Wa qad ruwiya anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qala, an rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi sallama cewa ya ce: himmatu sufaha'ir riwayatu wa himmatul ulama'ir ri'ayatu. Yace himmar wawaye shine haddace karatu, su rawaito maka kaji karatu zugu-zugu-zugu, ana ta karantawa, ai wane ya ce kaza, ai an yi kaza a lokacin annabi, ai an yi kaza a lokaci, ai alkur'ani. Himmar suke nan saboda wawaye ne. Amma malamai kuma himmarsu shine kiwon zukatan mutane. Menene za su karantar da mutane ya zamana cewa mutane sun amfana da ilimin? Amma kawai a zuwa ta koya muku hatsaniya da zage-zage har ya zama sana'arku. A ce kuma kuna ganin kanku a matsayin wai har gani kuke yi ku na Allah ne? Hatsaniya ita ce addinin Allah? Wannan ya faru ne saboda ba a kiyaye me ake kiwo, me ake wa tarbiya, me kake koya wa ƙanana 'yan baya. Wai yanzu wayannan irin mutane za mu kwaso a baya ne?
Ha? Wayanne irin mutane ne za mu haifa? 'Yan rikita-rikita. Domin ai gaskiyar magana kenan, ai wannan sakacin ya haifar mana da 'yan bindiga. Yanzu ga wani abu da mutane da yawa suke ta fito da shi, kuma yana da kyau a karantar da mutanen nan waɗanda suke ganin Amerika za ta zo ta kawo ɗauki ma Najeriya ne. Abu na farko, Amerika za ta zo ta yi faɗa da wa? Da 'yan bindiga da suka hana ƙasa zama lafiya. Ba shine narratives ɗin ba? Ko ba maganar kenan ba? Amerika za ta zo ta yi me? Ta yi faɗa da wa? 'Yan bindiga waɗanda suka hana ƙasa zama lafiya. Ni ba na so in ce in faɗa abin da suke faɗa, waɗanda suke kashe Kiristoci. A to, inda ba Kiristoci ake kashewa ba, ba za ku zo ba kenan? Mu a wajenmu kashe rai haramun ne. Kashe rai, kowane irin rai, laifi ne. Kowane ɗan adam, by the declaration of the United Nations Convention, shi kowane ɗan adam yana da 'yancin ya rayu. Kashe ɗan adam saɓawa yarjejeniyar zaman lafiya ta duniya ne. Saboda haka Amerika ta shigo Najeriya domin kare wasu mutane, ba ƙasar ba, 'yan ƙasar duka ba, to wannan kuma wani abu ne daban. Na to sai mu dawo mu ce komawa za ta zo karewa, an yi identifying waɗanda suke tada hankalin, su ne a 'yan tsagera na addini, ko ba haka aka ce ba? To shikenan, su wane ne 'yan tsageren addinin? Ba su Boko Haram ba ne? To ba mu da shaida ne cewa Clinton ta ce Amerika ce ta kafa Boko Haram? Akwai shaida a kai ko babu? A to yanzu ku kuka kafa mana bala'i a ƙasarmu, kuma yanzu za ku zo raba mu da bala'i a ƙasarmu? Wannan wace irin magana ce? Who is deceiving who? Waye yake yaudaran wani ne a duniyan nan? Kamar yadda suka kafa ISIS, haka suka kafa Boko Haram. Ba Clinton kaɗai ba kuma ta faɗa, har da ɗan majalisarsu, sanatansu ya faɗa cewa su suka, har kuɗin da aka kashe ta hanyar USAID, an faɗi kuɗin ma da aka kashe don kafa Boko Haram. To yanzu don Allah, yaya za a yi ku zo ku ce mana wai za ku 'yanta mu daga bala'in da kuka sa mana? Mutum ne ka gan shi ya kunna gobara a gidanka, yana yawwa na kunna masa gobara, sai kuma ya kewayo kana neman yadda za a kashe gobara, sai ya ce ni zan taimaka maka in kashe maka gobara. Anya kuwa za ka saurare shi? Ai komai wautarka ba za ka saurare shi ba. Shi yasa na ce muku dole ne a ba wa ƙasan nan goyon baya akan wannan masifa da ta tunkaro mu. Kuma babu maganar jam'iyya, babu maganar siyasa. Dama mu ba 'yan siyasa ba ne, ba mu da jam'iyya. To babu maganar wai kana goyon bayan Tinubu ko ba, a'a, magana ce ta cewa bala'i ya shigo, yaƙi ya tunkare mu. To yanzu ana yaƙi, babu maganar cewa a yi wato haddi kamar yadda na faɗa a baya. Da haka yanzu za mu ba da goyon baya akan cewa a dakatar da maganar Amerika ta kawo mana wani farmaki ne ko tallafi ko menene. To sai kuma a dawo a gaya wa gwamnati bayan wannan ƙura ta kwanta cewa ai sakacinku ne yasa ake kashe mutane, don haka a daina kashe mutane in kuna so ƙasa ta zauna lafiya. Allah ya sa mun dace. To saboda haka sai yake cewa wa qala Ibn Mas'udin radiyallahu anhu, Ibn Mas'udin Allah ya yarda da shi ya ce kuno lil ilmi ru'atan, Ku zama makiyayan ilimi, ku dinga kiwon ilimi. Wato ba dama ka iya zama mai neman ilimi na haƙiƙa sai in Allah ya taimake ka ka sa ikilasi, kuma kun san ikilasi ya fi komai wahala. Ka yi don Allah kawai, ba don wani abu ba. Duk lokacin da za ka yi, ka dinga tuna cewa wannan ibada ce. Babu maganar za ka samu abin duniya, babu maganar za ka ɗaukaka, babu maganar za a yaba, babu maganar za a sanka, babu maganar ba wani abu sai Allah kawai. Shi yasa magabata suka ce alamar ikhlasi shine da yabo da zagi su zama daidai a wajenka, da an yabe ka da an soke ka su zama duk abu ɗaya ne a wajenka. Na'am.
Ba dama din da aka gana ce ga malam.
A wannan su masu faɗan ne suka faɗa, ai ba kai ka sa su ba. Bayan da za a yi ka kauce wannan, in an ganka an ce ga malam can, ba don haka kake yi ba. In an ce ala gafarta malam ga sadaka, ba don wannan kake yi ba. Amma ya zamana a zuciyarka akwai, in na bi ta nan za a ce min ala gafarta malam, to ko da nan ne kewaye sai ka bi. In na bi ta can zan wuce har in kura hanya, ba wanda zai ce min ala gafarta malam, ko da nan ne a doshe sai ka ƙibi ka bi kewaye. To me yasa kake yin haka? Kaga kana son ne a abin nan. Shi yasa magabatanmu malami ko kasuwa bai shiga. Magabatanmu ba, malami ko kasuwa bai shiga, saboda gudun kar ya je sayan tumatiri a sa masa gyara, a ce ala gafarta malam tun da kai ne ga gyara. Shi yasa kaga sun iya cin nasara. Mu kuma yanzu malanta ta zama ta san abin duniya, shi yasa kaga ba ma iya gaya wa mutane abin da zai amfane su. Allah ya sa mu gyara. Saboda haka sai ya ce wala takunu lahu ruwatan, kada ku zama masu rawaito karatu, aitayi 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 da yawa, amma ba a ganewa. Da a zamanin da, ba can da fa nesa ba fa, lokacin muna yara har haddace huɗuban liman muke yi, saboda ita ce dai. Alhamdulillahi allazi ala bi izzatihi fawqa albariyat wa khalaqa as-samawati wa zayyanaha bil kawakib munirat. Har muna haddacewa saboda kullun ita yake yi. Da mun ji ya ce ayyuhan nasu ayyuhan nasu, to mun san an kusan gamawa. Gashi ba mu san fassarar ba, amma me yasa ba sa maimaita, ba sa canja sabuwa? Saboda kawai mutanen masu imani ne, ba dogon karatu suke buƙata ba, ba doguwar hujja suke buƙata ba. Kai dai ka ce musu kawai Allah yana son kaza, sai su yi. Ha? Da an ce Allah yana son bin iyaye, sai ka ga suna yi. Da an ce Allah yana son a kyautata wa mata, sai su kyautata wa matansu. Ba sa cewa akramakallahu aya ko hadisi. To tunda muka fara neman aya ko hadisi a faɗi kirki, sai ka ce hadisin ya inganta akramakallahu. To daga nan aka fara samun matsala. To da haka mu zama masu tarbiya. Wa yurwi malla yar abin nan, suna cewa malla yarwi wa yarwi, ko kuma suna cewa faƙadi yar'a malla yarwi wa yarwi malla yar'a, haka suka ce. Wato in ji Abdullahi dan Mas'udin yake cewa domin za ka iya samun wanda bai kiyaye ba amma ya rawaito, kuma ka samu wanda bai rawaito ba ya kiyaye.
Shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce balligu anni walau aya, ko abin nan, yuballigi shahidu minkumul ga'iba, wanda yake nan daga cikinku ya sanar da wanda baya nan, domin wanda yake an gaya masa zai iya zama ya fi wanda ya gaya masa kiyayewa. Ashe babban abin da ake so shine ya zamana cewa kuna da ilimi na fahimta. Na gode.